Sannan a sa su makaranta. Muna rashin abinci, sannan kuma ina son a sa su makaranta. Ta baban mu ta rasu, baban mu an kama shi da wata 3, ita kuma ta rasu. Maƙwabta suna taimaka mana da wannan Baba Salihu.
Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa, wanda yake zo muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A cikin shirin kuna tare da ni Aisha Bello Muhammad da kuma sauran abokan tafiya. Babajibo Ibrahim, barka da shigowa.
Jama'a, barkamu da wannan safiya.
Kamar da yadda ku sani, Babajibo kakaki ne na rukunin kotunan jihar Kano, kuma muna tare da takwaransa PRO na rukunin kotunan addinin Musulunci, Muzambil Ado Fage. Muzambil, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kazalika muna tare da kakaki na gidan gyaran hali da tarbiyya, a ɗan uwan abokin aiki Musbahu Lawal Kofar Nasara. Barka da shigowa, Musbahu.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To yayin gidan yari?
To gidan yari lafiya, alhamdulillah.
Ya cinkoso?
Cinkoso alhamdulillah ya yi sauƙi yanzu bisa ƙididdiga da muka samu saboda buɗe wancan katafaren a gidaje da gyaran hali da muka yi na Janguza, wanda kamar yadda na faɗa cewa an rage wa 'yan da suka aka ɗaure su, mun kai su can. Nan kin ga gurin da aka bari masu jiran shari'a kusan su ne yanzu suke dabdalar su a ciki.
To kai tsaye kawai nake ganin muna tare da baki a cikin shirin, wanda idan hali yayi su ma za ku ji su. Hajiya, barka da shi.
Assalamu alaikum.
Kazalika muna tafa da wani yaro wanda kamar yadda muka alƙawarta muku a wannan makon za ku je take kasancewa a gidan wato gyaran hali da tarbiyya na yara ƙanana. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Kazalika Baba Jibo Ibrahim, ina ganin kafin a ji ta bakin wa'annan bayan Allah, bari mu fara da alƙawarin da muka ɗauka na wancan makon. Batu ne na cewa an yi sababbin alƙalai a kotuna, zama ta manya-manyan alƙalai, ba za mu ce alƙalai kawai ba, ya kamata mu kira su da alƙalai ne na High Court, na babban kotu ta jiha. Kuma ma iya cewa dai tarihi koyaushe ana kafa shi. Wani zubin ma iya cewa wannan tarihi ita wannan joji ta kafa shi a karo na farko, domin alƙalai tara aka yi wa jihar Kano su da guda. A me zaka ce kan wannan batu na alƙalai da kuma irin wato abin da zai haifar, musamman dangane da abin da shafi al'amuran shari'a nan jihar Kano?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da yake kin ce alƙalai tara a matakin jiha, to ai har ƙasar ma gabaki ɗaya, ai kotun kolin ma an yi alƙalai.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya.
Saboda haka ba shakka kamar da kika faɗa, cikin tarihi dai ya sani na dai zan ce gaskiya babu lokaci da aka tabbatar da alƙalai, musamman ma na babbar kotun jiha, har guda tara a lokaci ɗaya kusan in ba wannan lokacin ba. Aisha, in za ki tuna mun sha ƙorafe-ƙorafe akan da ƙiraye-ƙiraye akan jihar Kano da jihar Legas kusan kafaɗa da kafaɗa ake tafiya har ta kowane irin siga. Abin da yake kawo yawan rigingimu harka ce ta burin ƙasar kasuwanci. Jihar Kano tana ɗaya daga cikin cibiya ta kasuwanci gabaki ɗaya, kuma zamo ka samu yawan al'umma da kuma wato hatsaniya musamman ta wajen cinikayya, to zamo kuma za ka samu yawan shari'u, za a samu yawan rashin fahimta, kuma za a je kotu. To amma jihar Legas alƙalanta kusan sun kai wajen guda 60, wanda jihar Kano ba mu da manyan alƙalai na higher court waɗanda suka kai guda 30. To alhamdulillahi dai a yanzu babu shakka an tabbatar za a ce ko kuma an yi recommending alƙalai aƙalla guda tara na babbar kotun jiha. To ala ayi halin dai babu shakka alhamdulillah mun yi matuƙar farin ciki, kuma waɗannan alƙalai guda tara da aka yi, kar fa ki manta guda biyar mata ne a ciki, guda huɗu ne maza. Kuma kar ki manta a cikin waɗannan matan guda huɗu daga higher court suke, dama tsatsan higher court ne. Misali zan ce alƙalai ne na magistrate aka tsamo su suka zama, guda ɗaya a cikin matan daga Minister of Justice take.
To muna fatan Ubangiji Allah ya dafa masa aikin da za su yi, su ma yi nagartar tafi wadda suka nuna a baya.
To kin ga guda biyu kuma mazan daga higher court suke, guda ɗaya kuma daga ma'aikatar shari'a ne, ɗaya kuma private lawyer ne.
Lauya ne mai zaman kansa.
Eh, so kin ga ta ko ina an raba abin, kuma wanda in Allah ya da muna tsammata masu insha Allahu za su yi abin da ake tsammanin za su yi dama.
Da fatan Allah ya dafa. A Musbahu Lawan, a gurguje, an yi sababbin alƙalan nan, wani irin fata kake da shi da kuma tunani, musamman bisa nazarin da kai na wani alƙalai da aka yi?
Gaskiya ina musu murna da kuma fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah cewa Allah ya riko da hannayensu.
Amin ya Allah.
Daga ciki akwai wanda muka na sani kuma ko guda biyu ma misali wanda suka fi shafata daga ciki. Na farko akwai wato Hanif Sunusi Ciroma, wanda yana daga cikin nagartarsa zaki ga shi mutum ne mai bin abu bisa ka'ida. Wannan ka'idar tasa Allah ya kalle ta kuma ya yi wannan ɗin shi, wanda rashin da ake sai ga shi ko baka masa ma ba abin da ya dame shi. To Allah shi yakan duba bawa bisa nagartarsa da yake masa wata kyauta da wannan ni'ima. Haka zalika akwai ita DPP. DPP muna mu'amala da ita ta wasu bangarori da dama, misali musamman ma gidajiya da gyaran hali. Ita ma muna taya ta murna, kuma yadda take taimakon gidajiya da gyaran hali, to ga addu'a nan ta bibiye ta a cikin gidajiya da gyaran hali. Kin san su tsabar halalin su suke ci a gidajiya da gyaran hali. Yasa suka yi maka addu'a, ka guji addu'ar su wallahi. In suka yi maka addu'a, in Allah da za ka ga addu'a ta yi tasiri a kai. To akwai wani lokacin da yawa, in ta alheri ba, ta alheri ita ake so ai.
A guji addu'a su a so dai idan ta
Yawa, in suka yi maka addu'a suka ce Allah ya baka kaza misali, ko Allah ya ɗaukaka, ko Allah, in Allah da za ga Allah ya kan duba sai ki ga Allah ya datar da mutum akai.
Suna mummuna addu'a ne? Suna mummuna?
Haka zalika in suka yi maka muguwar addu'a, Allah ba ta da kyau, domin wannan muguwar addu'a ta su na gaya miki, Allah ta kan bibi mutum. Shi yasa saboda mutumin da ka kai shi ne ka tsare shi, ba shi da iko, ba shi da ƙarfi, ba shi da komai, ka je ka turbuɗa shi, shi yana gani ba kai masa adalci ba. In ya maka wannan addu'ar sai ki ga addu'a ta yi tasiri. Yasa zaki ga lokaci idan aka ce yanzu wannan chief joji da aka ce an bata, har Qur'ani suka dinga saukewa su ne mata addu'ar Allah ya riko da hannayenta da makamantansu. Haka ina fatan kin gane. To akwai wanda kuma aka samu aka san haka, za ga suna addu'a Allah da ba zai ci gaba ba, in Allah da ba zai kaza ba, zai kaza da makamantansu. To duk irin wannan shine kullum mukan faɗa cewa mu ji tsoron Allah akan komai namu, domin tsoron Allah shine jigo akan komai.
Gaskiya ne. A Muzammil Ado Fagge, a iya cewa kuma ta ɓangaren ku aka sami wannan ci gaba. Me zaka ce kan wannan al'amari na alƙalai, musamman maɗaukacin daga alƙalan nan da aka yi a nan jihar Kano da kuma abin da ya shafi alƙalan ita kotun babbar kotun ƙasa gaba ɗaya?
To abin da zan ce da na farko, wannan yan gidan ajiya da gyaran hali, Allah sa addu'a ta alkhairi ta hukumu.
Amin.
Kamar yadda muke ƙoƙari mu tunda an ce suka yi addu'a ga abin da yake faruwa, to Ubangiji Allah ya sa da ni da ɗan uwana Juba da shi Musubahu da ke gaba ɗaya da duk wanda yake ba da wannan da antina Badiya, a ce duk wannan addu'ar in suka tashi sai wannan mu ta hukumu ta alkhairi, amma tunda shi muke ƙoƙarin dabbakawa insha Allah. Babu shakka an yi ƙoƙari sosai, kuma Allah ya saka wa ita mai girma Chief Joji ta jihar Kano, wanda aka yi taza da tsifa wajen zakulo waɗannan mutane waɗanda suka cancanta, kuma duk wanda ka ɗauka a cikinsu, da wanda suke 'yan gidanmu da ma waɗanda suke wato 'yan waje kamar irin lauyoyi da waɗanda suke ministry, duk wanda ka ɗauka in ka kalle shi zaka cewa ya cancanci da ya shigo wannan layi. Ba don komai ba, duk wanda kai mu'amala da shi ta mutum da mutum za ga cewa wannan lalle ya kamata ya zama jagora. Da wannan nake wato kira ga cewa su kansu ƙananan alƙalai, Allah ya sa irin hanyoyi da ake bi nasu wato a ɗabbaƙa shi ya kasance hadda irin waɗannan abubuwan da ake yi. Ki ji an kawo report a guri kaza, an kawo report a guri kaza, duk akan mutanen nan, wanda duk wanda ka ɗaga zaka an ce ai mutumin kirki ne, ai kaza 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 kaza. To kin ga wannan abu ne wanda yake nuna cewa wajibinmu ne wato mu tsaya mu ringa yin abin da yake mai kyau. Duk wanda suka yi waɗannan abubuwan ga sakamakon abin da suka yi nan. Ai akwai waɗanda wala Allah sun yi seniority ɗinsu, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma su Allah ya ba. Amma da Allah ya ba su, sai da aka bi wata hanyoyi wanda aka ce to waɗannan fa an ɗaga su, kamar yadda Baba Jibo yake faɗa, an ɗaga su duk sai da aka kalle su ta kowanne angle.
An musu hisabi irin na duniya.
Kowanne angle sai da aka musu, wanda astaghfirullah idan ka haɗa mutum 100, wato zai yi wuya ka ɗaga mutum ka kalle shi ta kowanne angle baka gano laifinsa ba. Aƙalla sai in ka yi ƙoƙari ka cire mutum 20. Amma mutanen nan aka ɗaga aka kalle su ko ta wanne ɓangare, aka ce sun cancanta, aka kai su, kuma yadda aka kai su nan haka suka fito. Wanda a ciki akwai ita mai girma sakatariya, wanda Babu shakka Wai Hajiya Fatima wato mutum ne kirki ce gaskiya.
Ta JSC kenan?
Ba dan tana shugabata ba, wallahi duk lokacin da zaka je gabanta zaka yi mamakin yadda za ta karɓe ka, zaka yi mamakin yadda za ta yi mu'amala da kai, kaga cewa mace da take irin wannan kujerar amma babu ruwanta. To kin ga Babu, wallahi babu.
Ba girman kai. Ba wulakanci.
Wallahi kana gashi tana gaishe ka. Kin ga irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda kake yin shi, sai da maka ce alkhairi ka yadda shi a baya kuma ka tsince shi a gaba. Babu shakka wannan abu da aka yi abu ne mai kyau, kuma an ajiye ƙwarya a gurbinta. Shi kan shi Hanif, a kwana-kwanan nan na je ofis ɗin shi, wallahi abubuwan da ya mun sai da na fito ina mamaki, mutum kamar shi amma ki kalli irin abubuwan da ya ma'aikaci wanda ni a ƙasan ƙasan sarki, amma irin abubuwan da muka yi mu'amalance ni sai na ji daɗi, saboda akwai jin daɗi da mu'amala mutum ya zo gurinka ka ji irin ka karɓe shi. Hausa sun ce shimfiɗar fuska Ta fita tabarma.
Ta fi ta tabarma.
Waɗannan abubuwan da ake yi babu shakka abubuwa ne mai kyau, kuma babu shakka Chief Joji ta zo da abubuwa na ci gaba wanda kamar yadda ɗan uwana ya faɗa abin burgewa, mutum biyar fa mata ne, yadda aka san mata da tausayi da waye, muna da yaƙinin cewa a waɗannan abubuwa da suka samu za su kalli abubuwan da muke ta magana a kai.
To Ubangiji Allah ya amince, kuma Allah ya dafa musu, kuma Allah ya sa nagartar da aka yi tunanin za su yi ma wadda ta fita. Domin wani zubin ana samun damammaki kaga mutanen kirki ne su ɗore har abada. Madalla, ina ganin kai tsaye masu sauraro mu je a kan tattaunawa da bakin da muka yi a yau. Daman kuma wannan tattaunawa ta faru ne sakamakon ziyarar da muka kai a ranar Litinin gidan gyaran hali da tarbiyya na yara ƙanana da ke nan jihar Kano. Kuma wannan tafiya mun tafi ne da a tawagar ita matar ɗan majalisar jihar Kano mai wakiltar Warawa, Hajiya Zinatu a Labaran Madari. Ita ta je da niyyar ta kai wa yaran abinci ranar su ci abinci ranar Litinin. Ta kai musu wannan abinci da ruwa da lemo, a nan na ga yara daban-daban. Amma kafin nan da na faɗa ashirin nan ta kai ziyara inda ta kai musu yaran gidan sauro da sabulai har da abinci a ranar ma. To wannan ziyarar ta ta farko ita ta sa ta yi magana akan wannan yaron. To kuma bayan yaron ya samu kansa, Allah ya san ran Litinin muna magana da Baba Jiba ma. Baba Jiba ya ce min yaron nan ya fita. To alhamdulillah muka ji daɗi, nace to ya kamata shi ma ya zo mu ji daga bakinsa a me ya kai shi wannan gida, kuma wani irin adalci ya samu, sannan ina alal misali aka yau a ragaya. Da farko shekarar ka nawa ne ma?
Shekara ta 13.
Me kai ka wannan gida na gyaran hali da tarbiyya na yara ƙanana?
Laifi wata yarinya ce, mun yi makaranta ɗaya da ita yarinyar, sai ta zo ta ce wai mun yi mata fyaɗe mu mu huɗu. Bayan mun yi so biyu ma ta ce an yi mata, bayan mun yi mata mu mu huɗu, sannan sai wayansu ma again suka zo suka ɗauke ta, amma bar da mu suka zo suka ɗauke ta, suka je suka kai ta kango, suka ba ta lemo, sannan suka yi mata fyaɗe.
To kai ne ya haɗa ku da wannan yarinya?
Ni tsakanina da ita kawai mun haɗa makaranta ɗaya da ita, shekara 2 da ta wuce mun yi makaranta ɗaya ni da ita.
Lokacin kana shekara nawa kenan?
Lokacin ina shekara 11.
Da kai da ita waye girma wani? Shekarar ta nawa ita?
Cewa suka yi shekarar ta wai 15, amma ta faka ta girme ni.
Shekarar ta 15, kai kana 13. Ai ko ayi haka aka bata daman ta ma girme ka. To da aka yi wannan aka kira ka, waye kira ka ake ga abin da ya faru?
Na dawo daga makaranta ranar Alhamis da yamma. Na dawo daga makaranta, na cire kaya, ni da abokina mun zo gida mun ci abinci, sai yake ce mun zo raka shi gida. Sai na ce wa maman mu to bara in je raka shi in dawo. Na raka shi gida, a hanyar raka shi gidan ba mu ƙara samun unguwarsu ba, sai na ga wasu mutane su biyu sun zo a daidai sau sun ɗauke ni, sai suka ce mun ai yanzu za mu dawo. Sai aka ɗauke ni aka yi ni police station ɗin Ɗorayi Babba. Sai aka yi da aka yi aka ce sai washe gari da safe aka fito da ni, aka nuna min yarinya, aka ce mun na santa, sai na ce a'a ban santa ba. Sai aka ce mun mun yi makaranta ɗaya da sai na ce eh na gane ta. Sai aka ce to yanzu mu mu huɗu mun ba ta lemo, mun kai ta kango, mun mata fyaɗe. Sai aka ce yanzu za a tura kes ɗin Mr. CID. Sai aka kai Mr. CID. Dama akwai wasu can already da su an riga an kama su tun da farko. Da aka kai ni aka haɗa ni da su, sai aka tura mu kotu. Da muka je kotu sai muka ga alƙali, sai aka tura mu gidan gyaran hali.
Su wayancan ɗin da aka haɗa ku da su abokanka ne makarantar ku ɗaya ko koya abin ya faru?
A wannan ba abokanai na ba ne ba, kawai dai unguwa ce ta haɗa mu da su, amma ɗaya na sani a cikin su ma, ba su da yawa, su biyu ne.
Baka san su ba? Baka san ɗaya ba kenan?
Ɗaya na sani kawai. Shi ɗaya ma yana da aure, ban san shi ba, amma shi ma unguwar mu yake.
To shi kuma wancan ɗayan fa?
Shi ɗayan ba shi da aure, shi ɗayan yana zuwa ma ya kai mu unguwa haka.
Shekararsa nawa shi wancan?
Shekararsa 23.
Kai kuma ɗan shekara 13?
Eh.
Abokan yawonka ne?
A'a, ko inda suke zama ma bana zuwa.
To da wannan abu ya faru, kwanan ka nawa da kotu wani hukunci ta yanke maka da kuka je gaban alkali?
Mu a kotun ma ba a karanta mana shari'a saboda cewa suke karamar kotu ce, sai mun je higher court. Sai kuma Allah ya yi aka je DPP advice, aka karɓo wata takarda, aka ce ta fito, sai aka sake mu, aka ce an kori shari'a.
Bayan kun yi wata nawa?
Bayan mun yi wata 4, yanzu muna cikin na biyar, sai kuma Allah ya kawo ƙarshen abin.
To yanzu kamar kai a lokacin ajin ka nawa a makaranta?
A lokacin da aka kama ni? A lokacin ina JS2.
To yanzu yan ajin ku sun fita daga wannan aji ko kuma har yanzu suna nan a aji biyu?
A yan ajin mu sun fita daga aji, saura kwana 3 mai jarabawa da mu aka kama ni.
Kuma baka koma kai jarabawa ba?
Eh, ban koma ba sai bayan sallah, yanzu an tafi hutun Christmas.
To yanzu kamar maganar da muke yi, da ka je wannan gida na yara, ana koyar da ku karatu ko ba makaranta ba, a cika dora maka daga inda ka tsaya a makaranta ba?
A muna zuwa makaranta da ranar Litinin da ranar Talata da ranar Laraba da ranar Alhamis muna zuwa makaranta. Idan muka fita ƙarfe 10 na safe, sai ƙarfe 12 na rana za mu dawo, daga 12:30 za mu dawo daga makaranta. Muka dawo makaranta muka zo ɗaki ƙarfe 1 tai, sannan za a ba mu abinci. Mu sallah, in muka yi sallah za a ba mu abinci. Idan muka ci abinci sai kuma mu zo mu zauna. In 4 tai aka yi la'asar, in muka yi sallar la'asar muka yi karatu, sai kuma mu jira da yamma. In aka yi magariba ko kuma kafin a yi sallar magariba za a zo a raba tuwo. In suka raba tuwo shikenan sai a rufe mu kuma, sai kuma Allah ya kai mu da safe.
So nawa kuke cin abinci a wannan gidan?
So uku ne.
Yaya abincin yana isa ku?
A gaskiya baya isa. Da safe suke ba da kunu rabin kofi mutum biyu, da rana kuma ko su biredin Dangote mutum biyu, ko kuma su yi abinci irin roba almajiran nan, ita ma ba sa cika ta, haka suke yi mutum biyu. Da daddare kuma suna ba da wani tuwo, shi ma bai da yawa tuwon da suke bayarwa mutum biyu, in kun karɓa ku biyu sai ku raba.
Ya gurin kwana fa? Kwanciya a ya kuke kwanciya?
Eh, a gurin kwana ba matsala saboda muna da katifu ma da net da komai da komai.
Kowa yana da katifa?
Kowa yana da katifa. A ba kowa ne da yake da katifa ba. Wayanda suka dan fara dadewa, wayanda suka irin wata 2 haka su ake ba katifa in ka dan daɗe, saboda katifun ba su da yawa a ɗakin, ba kowa ne yake da katifa ba, amma kowa yana shiga da.
To in ba ka da katifa sai ka kwana akan me?
Akwai barguna wanda ake shimfiɗawa, wanda in ba katifa za a shimfiɗa muku bargon sai ku kwanta a kai sai ku lullaɓa da wani.
Da bargon?
Eh.
Kuma kowa gurin kwanciyarsa daban, ba a kwanciya mutum biyu?
A'a, haka haka ake haɗa ku a katifa, duk katifa ɗaya mutum biyu ce. Haka za ku kwanta a jere, in ba ku da katifa sai ku dinga kwana a ƙasa.
A jere ake kwanciya?
Eh.
Da ka je wannan gida, wani ƙalubale ka fara fuskanta?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta gidan doka ne, amma in dai kana da hankali in ka je gaskiya dole ka nutsu, saboda ni na ɗauko gaskiya na yi zaman gidan ma Allah ya taimake na gidan, saboda kullum za mu yi karatu, za mu je makaranta, kuma sallah akai akai ba ta wuce mu.
Da kanan kana tsallaken sallar kenan?
Eh, da ina ɗanya, amma gaskiya yanzu ba na yi, yanzu in ban yi sallah ba ma ba na jin daɗi.
Da kai wannan zama?
Eh.
To yanzu ban da wannan da ka taho a zaman da kai, baka da wani abu da zaka ci wanda alal misali ya ɗaga maka hankali a zaman da kai a wannan gida, musamman ko rashin lafiya ko wani abu?
Eh, gaskiya ana rashin lafiya, amma idan aka yi rashin lafiya shi mai gidan ma in charge baya siyo magani bayar, sai dai akwai wani mutum mai wani ma'aikaci da yake aiki suke kula da mu haka. Idan aka ce mutum ba shi da lafiya yana zuwa ya siyo paracetamol haka, sai ya yanka, sai ya ba shugaban a ɗaki, duk wanda ba shi da lafiya sai ya ba shi ya sha.
A kuma akwai shugaban ɗaki?
Eh, akwai shugaba.
A cikin ku ne yara ko kuma?
A cikin mu ne.
A cikin ku ne?
Eh.
Abincin fa yana da daɗi abincin naku?
Eh, abin gaskiya dai ba laifi dai, amma dai gaskiya abincin baya isa.
Baya isa, amma ba matsalar rashin daɗi.
Eh, ba matsala dai, zaka iya ci in ka sa magi.
Yanzu a nan gurin in kai inda alal misali zaka so kai wani abu za ka kawo wani ci gaba a wannan gida?
Ni gaskiya zan ƙoƙari in taimaka wa mutane ta hanyar wa'insu 'yan tara wa'inda wa'insu iyayensu kuma ba su sani ba, ba san suna wajen ba, wa'insu kuma suna da nisa, wa'insu ma duk ba 'yan gari ba ne ba kuma iyayensu ba su sani ba. Inda Allah zai sa da zan iya taimaka musu, da na taimaka musu, na taimake su. Wa'insu wanda iyayensu ba su sani ba da 'yan tara da a samu a bibbiya musu tare su tafi gida.
Tarurrukan kamar suna yin nawa a gidan yara?
Amma gaskiya dai ba su da yawa sosai wayanda aka ɗaure, wayanda kotu ta ɗaure. Yawanci duk wayanda suke ajiya sun fi yawa.
Yan ATM ne?
Eh, duk sun fi yawa.
Yanzu a cikin wanda suka zauna da su, ka samu wanda ya shekara a nan gidan yana zaune, shari'arsa ba ta tafiya?
Eh, akwai wani ma wanda shugaban namu ma shi a ɗakin mu shekararsa 4 a gidan, ya ma tafi ta biyar.
Laifin me yayi?
Shi laifin kisa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun yana ɗan shekara nawa lokacin ya zo gidan?
Tun yana ɗan shekara ko 16 ne lokacin dai da ya zo, suna ba mu labari ba gaskiya ba shi da girma lokacin, bai kai ni ba ma, ɗan ƙarami ne.
Bai fi 11 ba kenan.
Eh, bai fi haka ba.
To Allah ya kyauta. To da ke kun san ba ma mu sai da zakara, wannan yaro daman da amincewar mahaifiyarsa muke tattaunawa da shi. Zan so na je Hajiya, ya kika ji sanda alal misali aka ce miki ɗan ƙarami ɗan shekara 13 ya game da wannan ibtila'i?
Assalamu alaikum.
A gaskiya na samu kaina a rashin jin daɗi da rashin nutsuwa da kwanciyar hankali, tunda ban taɓa fuskantar irin wannan matsala a rayuwata ba. Na farko, kamar yadda ya faɗa, ya da daga makaranta kenan, ya zo da abokinsa. Suka ya je ɗibo masa abinci suka ci. Da suka gama cin abincin sai na ce to su je masallaci su yi sallah. Sai ya ce yaron sai ya nuna cewa a'a, saboda sun yi dare. Ya ce idan har ya tsaya ya yi sallah zai yi makara kuma za a yi mishi faɗa a gida. Sai in ce kai, na ce wa yaron Allah ya maka albarka, na ji daɗin irin wannan kalaman da ka faɗa. Sai na ce to Ubangiji Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku. Sai na ce maza ka raka shi ka je ka dawo. To shiru shiru bai dawo ba. Minti 30, awa ɗaya, har 11 ta yi da rabi, sai na kasa zaune, na kasa tsaye, sai na fita waje. In na ga yara an ce da Allah ba ku ga wani ba, sai su ce min ba su gan shi ba, ba ku ga wani ba, su ce ba su gan shi ba. Haka dai na kwana. Gari ya waye, shi ma ina jira ko zan ji ko in ce ko a ce accident ko wani abu, na rasa dai me. Kawai sai na sa mayafi sai na tafi police station. Sai wani ya gani, tunda duk yan unguwa ne mun sassan juna, sun sassan mu haka, sai ya ce hajiya lafiya? Sai na ce masa ina tambayar wane ne. Sai yake cewa ai yana nan. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru? Sai ce in sami wani dan sanda gashi can a waje. Sai na je na same shi, sai muka gaisa, sai yake ce min eh yana nan, case ne ake yi akan rape case. Shi ma sai na sake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce yanzu ina yaron? Yace yana gurin su, amma za a kai shi CID saboda tun can ba a gan shi ba, shi yasa ma sauran yaran ma ba a yi musu komai ba tukuna, ana jiran a samu wannan, shi kadai ake nema. Sai na ce to, na ci gaba da addu'a, sai na fita daga nan. Sai na nemi mahaifin shi, sai na gaya mishi, na ce to kaji kaji. Sai ce to karin ƙara koma station din ni shi in bari zai je. Da ya je dai same su, aka yi magana dai biya aka yi dai, gaskiya ban sake bin zancen ba, baya san ma ya ringa gaya min, saboda shi tunda ya fuskanci so yake kawai ya ga na ga yaro ya dawo. Sai ya ce in kwantar da hankali na. Sai na ƙara komawa, da na je sai na nemi wannan ɗan sandan da ya ce min yaron yana wurin su ɗin. Sai na neme shi, na tambaye shi, na ce to ya ake ciki? Sai abu da zan ce masa ka ya ake ciki, sai aka ce ai ba ma yana state CID. Sai har na sake shiga tashin hankali da na ji an ce ya tafi CID ɗin nan. To daga nan dai aka ringa yi, yau ne gobe ne, sai aka kira ni aka kai su gidan yara. Daga gidan yaran kuma sai shi yaron ya samu waya ya kira ni, sai yake gaya min. To daga nan sai na je na kai mishi ziyara. Na je ko ran Litinin.
Da ke nema alal misali ki tunanin iyayen yarinya ki ji ya aka yi yaro ɗan shekara 13, yaron ma a lokacin yaron ai dai ɗan naki gashi nan ƙaramin yaro ne. Ke kin ga cewa ya kai girman da zai iya yin wannan aiki, biki tunanin ki nemi yarinyar ba ki ji ta bakinta, ko ki nemi iyayenta ki ji anya ku da ɗanki a cikin wannan abin?
To bayan duk an gama ma wannan tukuna, da farko sai wata barista ta kira ni, ita tana kare wani yaro a cikin wa'annan yaran da ya gaya muku cewa akwai magidanci ɗaya da kuma saurayi ɗan shekara 20 da wani abu da ya faɗa. To ita wannan ɗan shekara 20 da wani abin shine wanda ita wannan baristan take kare shi. To sai ta kira ni take ce min ita ce wance da Allah ta ya za a yi mu haɗu in zo gashi gashi abin da ya faru akan yaran mu. Sai na ce mata to, sai na ce bari in je in same ta. Na je na same ta, tace to ai yanzu ma a lokacin za mu je gidan iyayen ita yarinya, mu je a ba su haƙuri da Allah, ba su 'yan sandan ma suna ta cewa a CID ba sa so a kai kesin kotu, saboda in ya je kotu akwai matsala kaza da kaza. Duk muka shiga dai damuwa. To bayan nan muka je muka samu mahaifin yarinyar, da nuna ba zai saurare mu ba gaskiya. Ai yana sauri, yana da waye, yana waye. Muka dai yi haƙuri, muka ga ya ce mana sai dai mu sake dawowa, yanzu sauri yake ana jiransa. Bai dai gaya mana wata magana ba sai ya tafi. To sai kuma rana muka sake dawowa da uwar ɗaya yaron ɗan shekara 23 da ya ce ko 22, da kuma ita baristan nan da ni, sai muka shiga har cikin gidan muka samu maman yarinya. Muna zaune sai baban ya zo. To da ya zo muka yi magana da shi, ya nuna dai haka kamar zai haƙura, ya ce a bashi lokaci. Ita ma maman ta ce in Allah da za ta shawo kansa. Muka karɓi namba waya muna bi ana ɗan kira dai da su baristan nan da uwar wannan yaro.
Amma a ƙarshe ya aka yi yaron nan ya samu kanshi?
To kamar yadda ya faɗa kuma kika faɗa, kun je ziyara an haɗu da mutanen arziki kamar yadda wasu wayannan abubuwan suka faru. A gaskiya mun yi farin ciki, mun ji daɗi, saboda ina zaune ta kira ni, a Hajiya Zinatu ta kira ni muka gaisa, take cewa yanzu ta je gidan yara ne, daga gidan yara ne aka bata nan bata. Sai na ce to alhamdulillah. Sai ta ce yaro ne ta gan shi, ita ta ga yaron yana da hankali kuma ya bata tausayi. Sai ta tambaye shi, ya gaya mata abin da ya faru, shine sai ta ce ya bata nan bata. Shine sai ta kira ni, sai take gaya min gashi gashi ta ya za a yi ta ganni da Allah halin da yaron nan yake ciki. Muka dai yi magana da ita. To gaskiya da taimakon da addu'o'i da kuma taimakon ita wannan baiwa Allah ko kuma bayan Allah, Allah yaran nan ya kuɓuta ko kuma wa'annan yara suka kuɓuta. Dan daga ƙarshe ma
Ta kika ji da Allah da aka ce miki gashi an sallamo shi aka kira ki?
A gaskiya bana nan, wani ɗan sanda ne ya kira ni a dan ranar ran Alhamis, ranar aka kai su kotu.
To da na je na kai mishi abinci, sai nake tambayar sa, ba ku shiga kotu ba? Sai ce ba a zauna ba. Sai yake gaya min nemi wani ɗan sanda, ya gaya min sunansa. Na je na same shi muka yi magana, sai yake cewa yana ganin ma ba za su zauna yau ba, amma in kwantar da hankali na, ya ga hankali na a tashe yake, in Allah da wannan yaro fa ya kusan fita. Dan yan sanda da yawa ma suke gaya mu a gurin. Sai na ce to. To da muka dawo na zo gida kenan, ba su yi kira ni. Ya ce kina ina? Na ce masa na zo gida. Ce to maza maza ki da ki karɓi danki. Wallahi a lokacin sai da na sunkuya, na tsuguna, na sujjada, na yi godiya wa Allah, saboda ban taɓa zaton haka ɗin za ta faru ba.
Kin ɗauka ci abin zai fa haka nisa?
Eh, na ɗauka gaskiya, amma muna kyautata wa Allah zato a koyaushe, tunda ba mu san lokacin dama da abin zai faru ba. Mun tsinci kanmu ne a ciki, kuma na yi farin ciki, na gode wa Allah, na daɗa yabo ga Allah maɗaukakin sarki, na yi jinjina ga Allah saboda na yi farin ciki ƙwarai, ba zan iya misalta farin ciki na ba gaskiya.
To Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye gaba.
To amin ya Allah.
Allah ya kiyaye gaba. Kai yanzu da ka sallame ka, me ka je a lokacin da ka ce an sallame ka?
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Ka ji daɗi. Kuma alal misali kamar dai irin waɗannan abubuwan da suka faru da cewa kaddara ce, me ka ɗauke shi? Ka ɗauke shi kaddara kuma ka yafe wa duk wanda suka ɗora maka wannan abu, ko ya abin yake a zuciyarka?
Na ɗauke shi kaddara dai, amma gaskiya ba zan yafe musu ba wanda suka yi mun, saboda sun cuce ni. Makaranta ta gashi na tsaya zan yi jarabawa, ban yi jarabawa ba, yan ajin mu sun wuce ni. Gashi duk dai abin da aka yi mun, sai dai mun ce Allah ya saka mun kawai.
Musbahu.
Na'am.
Ka ji abin da ya faru da wannan yaron.
Na'am.
Wanda gaskiya ba ƙaramin abin tausayi ba ne, kuma a ce yaro ɗan shekara 13 ya yi experiencing irin wannan abin, kuma kamar abin da yake faɗa shi bai ji ba bai gani ba. Rabansa ma da makarantar da suka haɗu da yarinyar nan shekara 2. An masa transfer ya canja wata makaranta. Aka zo aka ce masa gashi, kuma ita kanta mahaifiyarsa mun yi magana da ita. Ta ce ko da abin da ya faru ta tambaye shi, ya ta ce ka gaya mun gaskiya, ni babarka ce. Ya ce mata shi bai sani ba, abin bai ma san ya fahimci faɗin ba sai a garin wannan maganganun a nan ya fuskanci halin da yake ciki. Me za ka ce dangane da abin da kuma kuke gani?
To, kin ga akwai kalma guda ɗaya da ya faɗa, ya ce bai yafe ba, kuma ba zai yafe ba. Wannan kalma ita nake so mutane su fahimce ta a ja mata layi. Adalci kullum abu ne wanda yakan tafi idan kai wa ɗan adam. Yanzu wannan shi a rayuwa saboda ta mantawa ba da wannan abin da aka yi masa, shi yana gani an cutar da shi, an zalunce shi. Wato in kika ɗauki mazauna gidan ajiya da gyaran hali, akasarinsu ana sa musu tuhumar da ba ita ce take kansu ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Yanzu za a kama shi, yanzu an sa masa tuhuma, an ce masa ya yi fyaɗe, bai yi ba, gashi bincike ya wanke shi. Haka za a sa wa yaro yanzu ya yi fashi da makami, ko a ce yaro ya yi kaza, ko a ce ya yi kaza. Wannan shine kullum magana da ake yi kenan. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Yanzu shi Allah ne ma ya kawo masa agajin har ya samu kansa. Wasu suna nan burjik, ba su san matsayinsu ba, ba su san ya za su yi su fita ba, suna nan a irin wannan a matsayi, muna tare da su. Wani za ki ga shekara ga gode Allah ma wata 4 har Allah ya kawo maka agaji ka fita. Ga masu shekaru nan, kaji mutum shine za ga mutum ya samu abin da ake cewa depression, taɓin hankali.
Ai da na je gidan yaran na ga wata likita, Dr. Zakiya, likita ce ta ƙwaƙwalwa. Tana zuwa asibiti, tana zuwa nan, tana duba kwakwalwar yaran, ɗiban wata ake yi, musamman wanda aka ga cewa irin fitinannu ne. Sai ta hira da su, ta tattauna, ta ce akwai waɗanda ma wallahi matsala ce da su, wannan abin da ka faɗa, damuwan nan, trauma ita take saka su je su aikata laifin, su ji kawai bari in je in yi kaza.
Damuwa ita ce.
Yaro ya tashi ba shi da kowa a duniyan nan.
Ba shi da kowa.
To Baba Jibo Ibrahim.
Kin ga a bayanin da ya yi, kullum abin da muke gaya wa mutane kenan. Tsarin nan da ake tafiya na shari'a shi sa har kullum ake ta ba da kafa ta sulhu na a daidaitu. Kuma duk abin da za ka yi ka dinga tsayawa ka tsefe kai kanka, ka zama alƙalin kanka da kanka kafin ka kai ga kotu. Ka kawo sauƙi wajen cunkoso na ƙararraki ko kuma na mutane a kurkuku baki ɗaya. Da aka gabatar da shi gurin 'yan sanda, 'yan sanda suka yi masu tuhumar da suka yi masu. Bayan bincikensu su da suka ga sun yi, sai suka kai kotu. Da aka kai kotu, kotun nan kullum kamar yadda yake faɗa, in an je sai su ce ba ta da hurumi, kuma gaskiya ne, kotun ba ta da hurumi ta shari'ar irin tuhumar da aka yi masu. Amma sai an jira shawara daga ofishin babban lauyan gwamnati. Sai su ga haka ne ta ɓangaren doka ba inda aka ci karo, binciken nan da gaske wannan da ake tuhuma yaron nan ya aikata laifin nan. In suka gano akwai burbushin an aikata laifin, to shine sai su yi wannan caji, sai su kai kotu. Waccan sai su rubuta wannan advice ɗin cewar babu shakka a binciken da muka yi mun gano cewan abin da 'yan sanda suka faɗa gaskiya ne, akwai burbushin yaron nan ya aikata wannan laifin. Saboda haka muna ba da shawarar daga nan a ɗauke shi a kai shi higher court, Da take da hurumi ta saurari wannan shari'a. Idan babu, sun gano babu wani burbushin ya aikata laifi kamar nasa a nasa kenan, to sai su rubuta wa kotun shawara, shine wannan legal advice ɗin da ake faɗa. Za su ba da shawara ta fuskar shari'a da doka cewar wannan yaron, kamar yadda suka yi a nasa, bai aikata laifin nan ba. Mun yi iya ƙoƙarinmu wajen ƙididdiga da bincikenmu da nazari akan harko ta fuskar shari'a, amma ba mu same shi ya aikata wannan laifin ba. Saboda haka muna ba da shawara a kotu ta sallame shi daga wannan shari'ar. Kin ga haka aka yi a nasa. Shikenan sai kaga an sallame shi. Kuma daga wani lokaci dama su ne ɓangaren masu gabatar da ƙara. To saboda haka to ta wannan ɓangaren shari'a tasa kenan. So idan kika duba za ki ga akasarin waɗanda suke gidan yaran nan, ai dama an ce gidan yara, yara ne ƙanana, juveniles ne wanda ba su gama mallakan hankalin kansu ba, amma sun taka wani abu na doka. Ita kuma doka ba za ta ƙyale su ba. To shi yasa ba za ka haɗa su da manya ba, sai aka ware gida sai a kai su. Kotun su ma ta musamman ce, alƙalin da zai yi shari'ar su ma na musamman ne, sai yana da horo akan halayyar yara. Akwai yaron da bai aikata abun ba, amma ɗabi'arsa idan ya zo ya yi wani action sai ka ɗauka ya aikata. Idan baka yi nazari ko kuma kana da ilimin wannan ba, sai kamar ɗanyen hukunci. So amma idan kana da wannan ilimin, to sai ka ɗaga masa ƙafa, sai ka san cewar akwai shari'ar da ta yaran ba a yin ta a cikin kotu a bayyane.
A Musbahu Lawan.
Yadda Baba Jibo ya magana, kusan wato a doka kusan ana so kowa ya tsaya a ɓangaren sa. A 'yan sanda aikinsu shine su kama, sannan su tura da bayanai ofishin lauyan babban lauya na jiha misali. To abin da ake so kullum kowanne ba a so ya su kamar ofishin attorney general, kamar ofishin wato shari'a DPP, ba a so su laru da binciken da 'yan sanda suka ba su.
DPP.
So ake su ma su je su tashi su yi nasu binciken a unguwar ko a yanayin su domin su fahimtar da gaskiya. Da ƙarshe kuma sai a kai kotu. To amma yawanci sai ki ga yanzu wannan shine matsalar da ake samu. Sai ki ga kowanne kawai in ɗan aka kawo sai a rely da wannan binciken, maimakon a ce kuma doka ta ba ku dama, kamar yaro ko yarinya za su zauna da ita a sa mata kaya a ce wannan masu kotun ma su ne za a tambaye ki kaza kaza, duka su samu bincike, domin sahihin bincike ake zuwa fitar na gaskiya, domin wannan binciken za su fitar shine wanda zai yi jagoranci.
To Ubangiji Allah ya yi mana magani. Mu zan Ado Fagge, a me za ka ce kan abubuwan da ka je?
Akwai tausayi a cikin waɗannan abin da wannan yaron ya faɗa, babu shakka ƙwarai da gaske. Dai abin da ya ɗaure mun kai shine yaro ɗan shekara 13, dare ya yi, ya tafi ya raka abokin shi. 'Yan sanda suna aje da sau da wasu mutane kamar yadda ya faɗa, an ɗauke shi an tafi da shi. To shin su 'yan sanda ba su yi tunanin cewa ya kamata su tafi da shi gidansu don su sanar da iyayensa cewa don kada su faɗa cikin tashin hankali, duba da yanayin da ake ciki na insecurity, ka ɗauki yaro akan hanya ka tafi da shi police station, kuma baka iya zuwa gidansu ya gaya wa iyayensa cewa to yaron nan iya hannunmu ba? An bar iyaye cikin tararrabi, hankalinsu ya tashi. Dan Allah dan Annabi, ina za a kai irin waɗannan abubuwa? Mu kadarta ma yaron nan yayi laifin nan, ai ya kamata a ce a tafi da shi, ko kuma akwai wata doka da za su iya faɗa cewa ta ba su dama su yi haka, su riƙe mutum akan hanya, kuma yaro ɗan shekara 13.
Ko magidanci ne ma.
Shekara 13 ake magana, yaran nan an kama shi kuma a hana shi ya kamata a tunda aji da su suke in wal Allah gidan nasu, kamar yadda yake magana gidan ba nisa, sai a ƙarasa da shi gidan su je ya gaya wa iyayensa cewa to ga abin da ya faru.
Da dare ya fita.
Kin ga iyayensa za su samu nutsuwar cewa ɗansu iya amintaccen guri, iya hannun hukuma.
Ma iya hannun hukuma.
To gaskiya a wannan gabar, ko a baya da muka yi ta magana, ji bai iya magana akan irin waɗannan abubuwan. Wato babu shakka dole 'yan sanda su tashi tsaye akan yanayin ayyukan da wasu daga cikinsu suke yi, dan akwai abin da kamar yadda Baba Jibo yake magana, shari'a ba ta amfani da common sense, amma akwai abin da ga cewa a halkance in na yi abu kaza kamar zai fi dacewa. Kullum abin da abu mutum ake so ya ringa kwatantawa shine ka kadarto idan wannan abin akan kai faru ya zaka ji. Wannan fa abin da muke yi fa, wallahi billahi kowa sai yayi bayani a gaban Allah, ko kana so ko baka so. Muna faɗa wannan abin ba wai muna faɗa ba ne iya bakin mu, har cikin zuciyar mu wannan abin yake. Ya kamata abokan aikin mu su iya sani cewa wannan fa aikin a gidan duniya za a yi shi a bashi, kuma mukulli ne na ka buɗe aljanna ko wutar jahannama ka shiga. To ya kamata mutane su ringa tsaya, saboda wani abin kana ganin shi ɗan ƙanƙani ne. Ka ɗauki yaro iya makaranta zai yi jarabawa, an kai shi, to Allah saka DPP da alkhairi da suka tafi for advice ɗin, aka gano cewa ma yaron ma bai yi waɗannan abubuwan ba. Tunda kamar yadda Jibo yake magana, common sense ka ɗauka da shekaru da lokaci, shari'a tana amfani da shi. Yar shekara 15 ko 16, an ce ɗan shekara 13 ya mata fyaɗe. Fyaɗen nan abu da ake magana shine abu ne wanda ake yin shi da ƙarfi da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ta girme shi. Kuma an ɗauko waɗanda suke wani ma iya da aure, wani ya ba shi shekara 10, kuma an kuɗa su a cikin laifi. To kin ga ire-iren irin waɗannan abubuwan ne wanda muke taɓa ɓatu cewa mutane a yi daidai, a dawo a saboda wannan aikin da ake yi fa sai fa da ka ajiye wani ya hau, wani zai hau, kai ma fa sai da wani ya ajiye ka hau. Dole kuma kai ma kana ji kana gani, ba fa iko ba ne, abu ne wanda yake na ka tsaya ka yi abin da zaka iya na gaskiya. Zaka zo wani lokacin da aikin dama abu guda biyu ne, ko ka kare ka bashi ko ya kare baka. To zaka zo gurin da kana ji kana gani kana rayan a ba aikin da kai, kuma baka isa ka ce uffan a ɗauki maganar ka ba. To ya kamata a ƴan uwanmu masu waɗanda suke waɗannan abubuwan mu ji tsoron Allah kuma mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Kullum muna faɗa wannan abun, muna ƙara nanatawa, hakkinmu ne da Allah ya ɗora mana muke saukewa. Allah ya gani mun faɗa abin da za mu iya. Idan mutane sun ji su bi, in mutane kuma suka ga cewa a'a suna da wata dabara da za su yi, to su shirya abin da za su gaya wa Allah iya nan a madakata iya jira. Bayan shari'ar da za a gidan duniya akwai ta lahira, wallahi sai ka yi bayani abin da kai, duk abin da aka baka jagoranci wallahi sai ka je ka yi bayani a gaban Allah. Ba wai faɗa miki kawai a baki ba, muna gaya mutane su ringa jin wannan abin a zuciyarsu, kuma Allah ya gani. Iyaka mu abin da za mu iya yi kenan, mu gaya wa mutane kuma muna faɗa musu. Magana ta ƙarshe shine magana da ake yake cewa wasu an kai su akan form 25. Babu shakka ana yin irin waɗannan abubuwan sosai, Kuma an yanke musu hukunci.
Kuma an yanke musu hukunci.
To sai ka kasa gane meye hikima da basira ta alƙali ko alƙalai da suke yin haka. In ka yanke mutum hukunci ka ɗora shi akan form 31 da tara ko zaɓin tara ko shekara ko kaza ko kaza in ya gama to, amma shine suke cewa wai ɗaurin ɓoye. To mun tashi yaƙi da wannan abu, sai alƙali sai ya tura ya yanke mutum hukunci, walala ce wata 3 ko tare 40,000, sai ka tura mutum da form 25. In ya zo ya biya tara, ya biya ka kuɗi, sai a ƙi a ba mutum receipt, sai kuma a tura form 36. Amma a wannan abun ga yayana, ina son su ba mu haɗin kai, don duk lokacin da aka ce za a yi gyara to sai ka rufe idonka cewa kada ka tunanin cewa za ka ɓata wani rai. A cikin ma'aikatansu da suke kotuna akwai ɓata gari wanda da su ake yin wannan abu. Wallahi alƙali bai isa yi wannan abun ba, ba sanin ma'aikacin ajiya da gyaran hali, saboda shi zaka ba a gaban shi ake kes ɗin nan, in aka yanke hukunci shi zai ɗauka ya kai. Saboda haka da su ake haɗa baki, kuma muna da sunayen wasu waɗanda suke kotuna, musamman kotunan mu na shari'a musulunci, waɗanda ake haɗa baki da su ake zuwa ake yin irin waɗannan abubuwan. An yanke wa mutum hukunci, an kai shi an aje shi, wanda idan mutum fa kusan wata ɗaya yayi, a ƙa'ida aka zo sai an yi calculation na wannan wata ɗaya, an cire mara a cikin wannan kuɗin da zai biya, tunda yayi zaman wata ɗaya a tara. Amma sai a kai mutum a form 25, kuma an yanke mara hukunci, kuma sai a in sai aka shi a 31, kuma in za a ɗauko shi sai a tura da form 36, sai a ɗauko shi. In ya zo kotu a zuwan kama kotu ta ɗauko shi, saboda haka ba zai koma ba, kawai sai ya koma a je a ga yan gidan ajiya, kawai shikenan an sallame shi, wanda a ka'ida sai an kai musu receipt na cewa ya biya tara. Akwai kotuna, akwai kotun da wato kusan al'adar ce ma yin wannan abu. Muna jan hankalin mutane cewa duk mutumin da ya yi abu na alkhairi zai gani, in kuma mutum ya yi na sharri to wallahi sharɗan aike ne, in ka aike shi sai ya dawo, kada ka rufe ƙofa. Kuma wannan abun duk wanda muka samu da wannan ɗaurin ɓoyen, kullum ina faɗa, na sani Muzammil, ko misali a ce yau na bar aikin nan na PRO, iyaka ɗan takin da na yi, Allah sai ya tambaye ni akan abubuwan da na yi. Wallahi billahi muka samu wannan, ba wanda za mu ɗaga kafa, ba wanda za mu rufa asiri, sai mun gaya wa shugaban da ya kamata a gaya, kuma sai an ɗauki mataki.
To dan Allah ku je gidan yara. Ku je gidan yara, na ga form 25 a gabana.
Insha Allah.
Na mutum sun kai shida, kuma an kira kotu, kotu ta ce ta yanke hukunci.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma dan gidan gyaran hali shi aka kira, yace tabbas an yanke hukunci, kawai dai wannan alkali ya riga ya saka ne bai lura ba yake jin.
Ba magana bai lura ba.
To a nan kuma a ƙarshen wannan makon ne ta Aisha Bello Mahmud a irin ziyarar da take kaiwa gidan ajiya da gyaran hali ta ci karo da wani bawan Allah wanda aka tsare shi a wannan gida sakamakon bashi da ake bin sa. Akwai abubuwa masu tarin yawa na tausayi wanda suke tare da shi wannan bawan Allah, duba da cewa ya bar yaransa a gida.
Aƙalla yara bakwai, babban ma ita ce wadda bata wuce shekara 10 ba, sai kuma ƙannanta. Mai ɗakinsa daman ya tafi ya barta da tsohon ciki. Wata 3 bayan an kama shi ta haihu, a wajen haihuwan nan kuma ta rasa rayuwarta. Yaran sun zama suna zaune su su kaɗai, babu masu kulawa da su. To Allah da ikonsa a wannan makon, kamar yadda muka ambata tun a farko, ita Hajiya Aisha Bello Mahmud ta shiga gidan ajiya da gyaran hali, ta ci karo da wannan bawan Allah, kuma aka bibi lamarinsa aka tabbatar cewa lalle bashi ne, ba wata rigima ba, ba kuma wani abu ya ba wanda yake na tashin hankali. Bashi ne ake bin sa, akan wannan bashin aka rufe shi aƙalla tsawon shekara 1 da wata 7 kenan. Yanzu dai zan sada ku da ita Hajiya Aisha domin ku ji yadda suka tattauna da 'ya'yan shi wannan bawan Allah. Bacin ta je ta gan shi gidan ajiya da gyaran hali, ta dawo ta bibiyi ainihin inda yaran suke, haka ta zo ta same su cikin abin tausayi, babu cin yau bare na gobe, babu maganar karatu, babu maganar kulawa na rayuwa, haka dai kawai suna ta yawo a gari. To ta bibi lamarinsu kuma za mu ji yanda tattauna ta kasance.
Muna rashin abinci, sannan kuma ina son a sa su makaranta.
Dukkan ku ba wanda yake makaranta?
Eh.
Yanzu ki zaki shekara nawa?
Zan yi 17.
Me ya faru a kuka samu kanku a cikin wannan hali ku kaɗai yara? Ina babanku, ina mamanku?
Ta babanmu ta rasu. Babanmu an kama shi da wata 3, ita kuma ta rasu.
Me ya same ta ta mutu? Rashin lafiya ta?
Haihuwa ta.
Wata haifa a cikin ku?
Wannan.
Wannan yarinya? To waye riƙe ta, waye ba ta nono?
Wata maƙociyar mu ce nan bayan.
Ita ma ta haihu? Sai ta haɗa su da ta ba su nono?
Eh.
To yanzu har yanzu suna shan nono a wurin maƙociyar?
A'a, ta yaye ta.
Da ta ita sai ta da miki da ita?
Eh.
Yanzu ke ya kuke samun abincin da kuke ci da ke da wa'annan yaran? Ga su nan duka a ba ni babu yanzu ne shi aka yaye ki ne aka haifi wannan
Daga wannan sai wannan.
Eh, ina son dai mahaifinmu ya dawo.
Ya dawo daga ina?
Daga birsin ɗin.
Yanzu kin je yaushe rabon da ki je ki ganci baban naku?
Gaskiya na daɗe.
Da yana nan yaya kuke kafin ya shiga prison?
Kafin ya shiga birsin yana kawo mana komai da komai.
Da babu ku tana nan fa kafin bayan shiga baban ku prison kun sami wani matsala?
A'a.
Aikin me take babar taku?
A'a, babu komai, ai kafin ya tafi birsin ɗin dama da akwai 10,000 a hannunta, kuma lokacin muna da kayan abinci.
To da ka ya ɗauke ku wata 3 kenan?
Eh.
Da wannan kun san sana'ar da yake yi, sana'ar me yake kafin ya samu kansa a gidan yari?
Dillanci.
Dillancin filaye?
Eh.
To kuma yanzu ga halin da kuke ciki. Yanzu kafin ya fito mai matsala ku da kuke so a taimaka muku da?
Fito kayan dai abinci, sannan a sa su makaranta.
Ke a'a, ke kin yi makarantar ne?
Eh, na yi.
Ajin ki nawa a makaranta?
Eh, JS3.
Yanzu ajin ki 3 a makarantar sakandare?
Eh.
Kina zuwa ko ba?
Na tsaya. A'a, yanzu ba na.
Shekarar ki nawa ba kya zuwa?
Shekara dai ɗaya ne dai da wata 7 ne. Na so umar ta mace dai.
Tunda ta mutu sai ku daina makaranta gaba ɗayan ku? Da kuna zuwa makaranta dukkan ku yaran nan?
Eh.
Ke kafin ajin ki nawa a makaranta, wace makaranta kike yi?
Ni?
Ya sunanki?
Sadiya.
Ajin ki nawa, wace makaranta kike yi?
Ni wannan nake yi, Juwairiya.
Islamiyya ce ko boko?
Boko ce da Islamiyya.
A ina take?
A tsallaken ruwan nan take.
Darmana.
To me yasa kika daina zuwa?
Tunda babanmu ne shi ma ya shiga wannan halin, sannan kuma ita ma mu ta rasu, shikenan na daina zuwa, ta ce sai an biya kuɗin makaranta.
Ya sunanka?
Umar.
Kai wace makaranta kake yi kafin?
Lajina.
Lajina? Ajin ka nawa a lokacin da ka daina zuwa?
2.
Primary.
Ya sunanki?
Da kana zuwa makaranta?
Eh, aji ɗaya tare suke makaranta da wannan.
Lokacin ajin su nawa?
Ita lokacin ajin ta ɗaya. Akwai yayarta Nana, tare suke zuwa.
Tana ina yayar tata?
Wannan wata mata ce ta ɗauke ta a nan Obajana.
Eh?
Me ya ku da matan?
Kawai dai tsawon umman mu ce ne.
Ko babu ku ci a nan unguwar suka haɗu?
A'a, tun a sheka.
Ke da kun zauna a sheka kenan?
Eh.
Ina kuke kwana? Yanzu a ƙasa kuke kwana, ba ku da katifa?
Eh, babu.
Ina kayan gadon maman naku kafin ta mutu dama ba ta da komai a ɗakin ta koko?
A'a, akwai kayan gado. Wannan ce nan mama ce wacce ta ɗauki wannan. Nana ita ce nan ta zo ta kwashe su, ta ce da ajiyewa za ta, kuma daga baya ta ce siyarwa akai.
Me aka sayar aka yi da shi?
Cewa aka yi wai ajiye kuɗin za a yi, za a haɗa. Shi kuma Musa sai ya zo ya karɓi takardun gidan nan.
Za a haɗa A fito da wa?
a fito da shi. Babanmu.
Tun bayan baba ta ku ta mutu ta kwashe ko kuma tana da rai ta zo ta kwashe kayan?
A'a, bacin ta mutu.
To shi kuma kan baban naku me yayi?
Shi ma bacin ta mutu ne zo ya karɓi takardun gidan nan.
A gurin wa ya karɓa?
A guri na.
Ya ce ki bashi?
Eh.
Na banke takardun gidan suna gurin ki? To me ce zai yi da su?
Cewa yayi wai jingina za a kai sai a bada 150,000. Dama kuɗin 250,000 ne, wai sai a haɗa a dawo da shi.
Kuɗin bashi ya ci na 250,000?
Eh, beli ne.
Kin san kotun da take da yake?
A'a.
Yanzu suna can wurin jingina kuma kanin babanku ne ya kai.
Eh, shi ne ya kai. Tunda ya zo ya karɓi takardun bai sake zuwa ba.
Kin da karɓi takardun gidan? Kuma ku je kun tambaye shi ina takardun gidan suke ba wanda kuma dai zo ce za ku fita daga gida ko?
Eh.
To akwai rashin lafiya yanzu idan yaran nan ba su da lafiya ya kuke yi?
Maƙwata suna taimaka mana da wannan baba Salifa.
To banda alal misali makota da suke taimaka muku, idan alal misali ku tashi ba ku da abinci a kuke tun da babu ku ta mutu kun taɓa kwana ba abinci ko ku taɓa ba?
A'a, muna kwana.
To madalla, yanda tattaunawar ta kasance kenan tsakanin ita Aisha Bello Mahmud da wayannan yara kamar yadda muka ambata muku suka samu kansu a wani tasku na rayuwa. To alhamdulillah, bayan tattaunawar nan ta suke da wuya sai ta wallafa wannan tattaunawar a shafinta na sada zumunta, shafin Facebook kenan. Alhamdulillah, al'umma da dama sun kawo ɗauki da tallafi ta inda wasu suka aiko musu da kuɗi, wasu kuma suka aika musu da kayan abinci. Wanda kuma a gefe guda ita ma gwamnatin jihar Kano tana jin wannan batu ta tura wakilanta ta inda suka je suka ziyarci wa'annan yara, sannan kuma suka kai musu kayan abinci da kuma kayan masarufi. Kazalika kuma shugaban asibitin Hasiya Bayero Dr. Ibni shi ma da kansa ya duba wa'annan yara, ya duba lafiyarsu, ya ga abubuwan da suke damun su domin a ci gaba da kulawa da lafiyarsu da kuma ganin cewa rayuwarsu ta inganta. A gefe guda kuma ita wannan yayar tasu wadda take kimanin shekara 17, wadda ta kwashe akalla wata 18 tana ɗawainiya da wayannan ƙannan nata wajen ta ga ta nemo musu abin da za su ci, ta kuma kula da lafiyarsu, tana miƙa godiya ta musamman zuwa ga al'umma baki ɗaya a bisa wannan tallafi da agaji da kuma ɗauki da suka kawo musu. Sannan mu ma a gefe guda muna miƙa godiya ta musamman zuwa ga al'umma baki ɗaya, duba da ana yin wannan wallafawar suka yi hoɓɓasa suka kawo tallafi da agaji. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi da dama da kuma wasu ɗaiɗaikun al'umma su ma sun yi alkawarin cewa suna ganin yadda za su samu su ga an fitar da shi wannan bawan Allah, watan an biya mai bashin da ake bin sa domin ya dawo cikin iyalansa ya ci gaba da rayuwa kuma yana kula da 'ya'yansa. Aisha, gare ki.
Baba Jibo, a gurguje sallama za ka yi da masu sauraro, da me za ka rufe mana shirin na yau?
To, da abin da zan rufe da abu ne guda ɗaya, tunda kullum muna magana akan dai adalci. An faɗa cikin littafin Almawahib Alƙalar cewa yin hukunci da adalci yana cikin mafifitan ayyukan bin Allah. Mai yi kuma yana kan mafi ɗaukakar darajoji na gari. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi hukunci tsakaninsu da adalci, hakika Allah yana son masu adalci. Haka kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masu adalci suna kan mumbarai na haske ranar tashin alkiyama. Kuma ya ce ladan alƙalin da ya yi hukunci da adalci sau ɗaya a rana ɗaya ya fi ladan mutumin da ya yi sallah a ɗakinsa na shekara 60 ko 70. Kuma idan har kai adalcin, to wannan roman za ka sharɓe shi. Jama'a mu yi ni lafiya.
To Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi wa juna adalci. A Musbahu Lawan, sallama za ka.
To ni zan yi sallama ne ga masoyanmu wanda suke mana fatan alkhairi. Akwai masoyanmu na garin Kazaure, wato unguwar Ganguli, su ne mana fatan alkhairi da makamantansu. A haka zalika akwai ita Professor Rabi Ashiru da ita da kanwata Aisha da kuma wato Hajiya Jamila Sharif, duka su ne mana fatan alkhairi. Muna gode musu bisa yanda suke mana addu'a kuma muke tare da su a kowane lokaci.
Muna godiya mu ma sosai, muna gaida professor, tana ƙoƙari domin tana ka tallafi cikin wannan shirin. Muna godiya da irin su mata masu ƙoƙari.
To sallama da zan yi shine a duba da waɗannan abubuwa da abubuwa ne wanda suka faru aka musamman akan shi wannan yaro. Wannan abubuwa ne wanda suka faru na rashin jin daɗi, kuma kamar kana ji abin da ya faɗa aka ce me zai ce shi bai yafi abin da aka masa. To yanzu ire-iren irin waɗannan waɗanda aka je aka kai waɗanda babu hakkin su, ai ka ji tsoron addu'a mutumin da ka zalunta. Daga ƙarshe muna wannan yaro cewa wato ji tsoron Allah kuma ya tuna cewa wannan abin jarabawa ce ta Ubangiji. To ya ci wannan jarabawar.
Ubangiji Allah amince. A da me zaki rufe shirin, Hajiya? Me fatan ki musamman ga yaran ki da musamman yara wanda kuma suka sami irin wannan iftila'i, tunda kin ga yara da yawa kuma dole ya bar wasu da dama a ciki?
Gaskiya ne. To, da farko dai ina yi musu fatan alkhairi da ku gaba ɗaya, ƙoƙarin ku akan taimakawa mutane da sauran al'umma, ko ba yaro na ba ma, saboda akwai iyaye da dama wanda suna son a yi musu kamar yadda aka yi min din, ba su san yadda su samu kansu a haka din ba. Tunda ni ma kin ga kawai kira na aka yi, kuma ina yin addu'a kullum, ina gaya wa Allah, ina cewa Ubangiji Allah ya kawo min ɗauki. Ba ni da komai, ba ni da wani wanda zai tsaya min, amma na dogara da Allah, to shine Allah ya kawo min ɗauki. To wannan ƙoƙarin da aka yi min, ina daɗa godewa Allah da jinjina da yabo a gurinsa, saboda tunda na san ba ni da wani wanda zai tsaya min din, sai Allah ya kawo min mafita ta dalilin ku. To na gode wa Allah. Sannan kuma su wa'ina yara da wannan abu ya same su, jarabawa ce, ina fata Allah ya sa za su ci jarabawa.
Amin.
Sannan kuma maganar da ya ce ba zai yafe ba, kin san kowa dai yana da yanci. Tun da ya dawo yana faɗa yana cewa shi yanzu damuwarsa ya yi free, yana tunanin yaran da ya bari a can.
Haka yake faɗa?
Kullum abin da yake faɗa kenan. Yau kin ga satinsa ɗaya yana faɗa yana cewa su ma wa'ina Allah ya kawo musu ɗauki. Yana faɗa yana ce Allah ya taimake su ta irin yadda Allah ya taimake shi.
Amin. Amin. Amin.
Sannan muna kuma godiya da jinjina ga yabo ga mahalicinmu, kuma mun gode muku. Allah ya saka wa ita wannan baiwa Allah Hajiya Zinatu da alkhairi, kuma ya duba bayanta ita ma kokarinta na son ta kyautata wa mutane, ta faranta musu kamar yadda ta fitar da ni daga cikin kunci.
Amin. Amin.
Ya Ubangiji ka sada ta da rahamar Ubangiji da kuma ɗaukaka.
Amin.
Muna godiya, mun gode, madalla.
Amin. Kamar dai kuka ya ƙare ko?
To alhamdulillah, insha Allah, insha Allah.
Daga yau. To, kana da abin da aka ce ko baka da shi? To, ya ce ba shi da abin da zai ce. To muna fata kuma kamar yadda Hajiya ta kira, ita ma Hajiya Zinatu Allah saka mata da alkhairi. Yaran nan kuma da ta cire, Ubangiji Allah ka dube su gaba ɗaya. Allah ka dubi gaban mu, ka dubi bayan mu. Allah kuma ka dafa mana. A cikin gidan yaran nan ina kira ga masu sauraro, dan Allah dan Annabi su je su gani, akwai mata ma. Yara ƙanana mata, na ga wadda aka kai ta daga asibiti ma sai nan sai prison, kuma ƙaramar yarinya ce. Ita wannan yarinyar abin da ake kira damuwa ta game da trauma, domin suna magana ma kai ka san cewa ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Akwai wadda yarinyar waya ta sata, wayar nan ba ta karata karya ba, ba zan ce za ka karata karya ba, dai ya kamata a dube su. Ko da nasiha ce malamai su shiga su yi musu, yana da amfani. Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Mujarin Fatima Gambo Abubakar da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da Bashir Ahmad Bago, Aishir Bello Mahmud ki fatan kasancewa ku lafiya, bisalam.